Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas iyaye ya kamata su ringa kula da tarbiyyar 'ya'yansu a lokacin da suka tura su makaranta, domin a halin yanzu ana samun gurɓatattun malamai su lalata musu rayuwa. Kamar yadda a yanzu haka wani malami ya lalata wa wata budurwa rayuwarta, inda za mu saka muku wannan cikakken bidiyo ku tsaya ku kalla domin ku ji abin da yake faruwa. Wannan izina ne ga iyayen mutane ga kuma 'yan mata da samari gaba ɗaya. Ya kamata a ce kowa ya tsaya ya kalli wannan bidiyo. Babu shakka an ce idan ka lalata 'yar wani kai ma dole a lalata naka. Wannan zamani ma idan ba kai ba ana maka. To ya kamata a ce mu yi karatun ta nutsu domin tarbiyyar 'ya'yanmu. Kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi. Tabbas a halin yanzu malaman Islamiyya suna lalata wa ɗalibai tarbiyyarsu, haka zalika suna lalata musu rayuwa. Babu shakka idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa sai ka zubar da hawaye, haka zalika sai ka tausaya wa iyayen wannan yarinya akan abin da wannan malamin nasu ya mata. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyo ka kalla domin ka ji abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan malaman da suke lalata tarbiyyar ɗalibai.
To da ya je ajin mu sai ya kamo mu ya ba mu kashi, amma buguna ya yi muni sai da an ka kai ni asibiti. To bayan haka nan ya ban kashi. Da da farko bai shiga ajin mu, bai karantar da mu, SS2 yaka karantarwa, mu kuma SS1 muke. To sai ya fara shiga ajin mu yana muna turanci. To daga nan sai ya muna wani turanci mai yawa, ya ce duk wadda ta iya ta kai mashi ya rubuta mata fassarar shi. To sai ni iya ni kai mashi. To ina kai mashi na aje mishi littafin, sai ni juyo, ina juyowa sai ya kira ni. Sai ya ce mini yana so na. Sai ya ce min ba ya gaya man yana so na ba, ina za mu haɗuwa zai min wata magana mai mahimmanci. Sai ni ce mashi da ya je shiyan mu ya faɗi sunana ya faɗi sunan babana, za a kai shi har gidanmu. Sai ya ce ba gidanmu ba, wani wuri inda kawai daga ni sai shi zai gaya min magana. Sai na ce mishi to ranar Juma'a zan je gidan ƙaunar mamata. To ya isko ni can. Sai ya rufe gidan da yake cikin gida ne, ya ce mai mashin ɗin ya biyo shi. Sai ina jiyowa haka sai ya sa kwaɗo ya rufe gidan. Sai ya wuce ya shiga can cikin ƙuryar gidan ya aje mashin ɗin shi. Sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ce in wuce ki. Sai na ce mashi a'a, ni ban wucewa, ina daga nan, in baka buɗe min zan yi kuwa a zo a buɗe min. Kawai sai ya sharɓe min ƙawahu na faɗi. Sai ya ja ni ya shigar da ni wani ɗaki. Gidan ɗakuka akwai da yawa. Sai ya shigar da ni ɗaki guda daga ciki. Sai ya rufe ɗakin. Sai ya shiga wani ɗaki cikin ɗakin kuma. Sai ya hito. Yana hitowa ya yiwo ta wurina zai taɓa jikina. Sai na ja da baya. Sai ya wanka min mari. Sai da kaina ya bugi gina. Sai na faɗi, ina faɗuwa sai ya bi ni ya danne ya cire min jikina gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai ya yi lalata da ni. Sannan kuma ya min barazanar da duk ni faɗa ma wani sai ya sa, sai ya riga ya bidiyo na, duk ni faɗa ma wani sai ya watsa shi duniya.
Nan makaranta ake magana, ya in ta boko ya ta Arabiya, wuri ne wanda ake koyon darasi ko kuma ɗa'a ko ladabi ko biya ko tarbiyya. Yau a ce ire-iren wannan wuri za mu samu cewa ana samun wannan matsala, ni ina ganin haka ba daidai ba ne. Kuma ba ma da son ranta ba ko da kaza, illa ya yi amfani da dama ta ne na azabtar da cikin makaranta, yana ba ta kashi don ya ba ta tsoro, ya razanar da ita, wanda har ya razanar da ita din, wanda uwayen shi ta ma sun taɓa zuwa makaranta sun ka bincika an ka faɗa musu wani dalili na daban.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu ka ji irin abubuwan da malamai suke wa ɗalibansu mata, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun yi mamakin irin abubuwan da yake faruwa a islamiyu da yawa, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan haka. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa duk wani wanda ya kasance yana bibiyar abubuwan da suke faruwa ya san cewa a halin yanzu mafiya akasari za ka ga an kama malamai suna lalata da ɗalibansu, wanda hakan sam bai dace ba. Haka zalika kuma ya kamata a ce duk wanda aka kama yana aikata haka, kamata ya a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa bisa irin abubuwan da suke aikatawa, domin idan ba haka ba ba za a domin idan ba a hukunta su, za a ci gaba da ƙara samun gurɓatattun mutane a cikin al'umma suna lalata tarbiyyar ɗalibai. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan, amin summa amin. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.